Labarai da ɗumi-ɗuminsa, asiri ya tonu dangane da yaƙin ta'addanci na Boko Haram. Amma jama'a, kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking a kan bidiyon nan. Idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna kararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, sanatan APC ya soki Matawalle da sojoji, ya yabawa ƙoƙarin Goodluck Ebele Jonathan. Sanatan Borno ta Kudu Ali Ndume ya koka kan yadda ta'addanci ke ƙara ƙamari tare da gagara kawo ƙarshen su. Ndume ya bayyana cewa a ƙarshen mulkin Jonathan, Goodluck ya yi nasarar fatattakar ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram. Ndume ya nuna damuwa game da yadda hafsoshin tsaro suka gagara kawo ƙarshen ta'addancin Bello Turji. Ko da yake dai zarge-zarge suna ta ƙara tabbata akan ƙaramin minista, wato tsohon gwamnan jihar ta Zamfara, akan zargin hannu dumu-dumu a cikin ta'addanci da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a yankin arewa maso yammacin Najeriya da kuma jihar Zamfara. Wannan al'amari dai ya fito ne daga zaɓaɓɓen gwamna na jihar ta Zamfara Dauda Lawal, yayin da yake jefa zargi da kuma tuhuma na tsohon gwamnan dangane da sa hannu a ta'addanci da ke gudana a jihar ta Zamfara. Koma menene, Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a yankin arewacin Najeriya baki ɗaya. Wanda jama'a ya kamata ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa. Muna godiya.